A wani keɓantaccen waje a yankin Kashmir, ana ta hada-hadar hodar Iblis, ana ɗaure ta ƙulli-ƙulli, fakiti-fakiti, ƙarƙashin tsaron sojoji. Ana cikin wannan harƙallar, shugaban sojojin da ke wajen da ake wannan aiki ya sha alwashin sai sun nuna wa Indiyawa ruwa ba sa'an kwando ba ne, kuma sai sun ɗauki fansar mutanen da aka kashe musu a wajen yaƙi. Ya kuma lashi takobin sai ya nuna musu menene ake nufi yaƙi, matuƙar suka zo yankin Kashmir. Rufe bakin shi wannan shugaban sojojin na yankin Kashmir ke da wuya, sai ga sojojin ƙasar Indiya sun yi musu dirar mikiya, babu zato babu tsammani, kawai sai ganin su suka yi. Nan aka shiga gabza wuta a tsakani. Wannan shine mafarin kisan wuta. Aka yi ta gwabza gumurzu tsakanin yankin Kashmir da na Indiya. An sha ɓarin wuta, sun tada zaune tsaye, sun rikita gurin gabaki ɗaya. An fafata, kowa ya ji jiki. Ƙarshe yankin Indiya ne suka yi nasara a wannan gumurzu, domin sun sha alwashin su ba 'yan ta'adda ba ne, kuma ba za su bari a yi musu ta'addanci ba. Sojojin yankin na Indiya sun yi wa sojojin yankin Kashmir ta'adi sosai, sun kada mazaje har lahira, ciki kuwa har da shugaban sojojin da suke ba da tsaro a wajen da ake hada-hada da harƙallar hodar Iblis ɗin nan. A yayin da ake wannan ɓarin wuta, akwai wata 'yar ƙaramar yarinya wadda ta kasance 'yar asalin Indiya ce mai suna Mimi da ta rasa iyayenta a wajen wannan yaƙin. Bayan ƙura ta lafa, jarumin fim ɗin, wanda ya kasance ɗaya daga cikin zaƙaƙuran sojojin Indiya, tare da sauran 'yan tawagarsu suka jiyo kukan wannan yarinya tare da neman taimakon a cece ta. Nan da nan suka garzaya inda suke jiwo kuka da ihun nata. Nan suka same ta a ɗaɗɗaure da bam a jikinta, wanda a lokacin saura sakanni 5 ya tashi. 'Yan tawagar sojojin na Indiya suka ce babu isasshen lokacin da za a iya cirewa yarinyar nan bom ɗin, don haka su tafi a ƙyale ta. Amma jarumin fim ɗin, wanda shi ma soja ne cikin tawagar sojojin na Indiya, ya ce zai gwada sa'arsa ko za a dace ya iya cire mata bom ɗin. Ya fara ƙoƙarin tsayar da bom ɗin kenan sakanni 3 suka wuce, ya rage saura sakan 2. Don haka 'yan tawagar tasu suka ce lallai sai ya haƙura, amma ya ƙi. Don haka suka taru za su janye shi ta ƙarfi. Suna jansa yana turjewa. Sakan 1 ta huce, saura sakan 1. Wannan sakan ɗayar tana cika bom ɗin ya tashi, amma ya yi nasarar raba bom ɗin da jikinta. Shi kuma sojojin sun yi nasarar janye shi, bom ɗin da ya tashi bai taɓa su ba. Bayan shekaru 3, wannan yarinya Mimi da jarumin wannan fim ya raba da bom ɗin nan ta sami iyayen riƙo masu yi mata ƙauna sahihiya, tamkar su ne suka haife ta, duk da dai lokaci zuwa lokaci tana yi musu tambayar ainihin iyayenta da kuma lokacin da za su dawo. A wannan tsakani ne kuma manya-manyan ƙasashen duniya guda shida suke farautar yarinyar nan Mimi domin ɗauke ta su killace ta a ƙasarsu, domin suna ganin da amfanin da za ta yi musu. Bincike ya nuna yarinyar ta daban ce, ba irin sauran yara ba ce, akwai wani abu na musamman a tare da ita. Hakan ya sa ƙasar Indiya neman inda iyayen riƙon Mimi suke domin dai karɓo ta ta dawo zuwa ƙasarta ta haihuwa don ci gaba da kulawa da ita. Tunda dai ita ɗin 'yar asalin ƙasar Indiya ce. Kuma ita ƙasar ta Indiya ta kammala bincike ta gano ba da niyyar alheri waɗannan ƙasashen ke neman Mimi ba. Hakan ya sa ƙasar Indiya cin alwashin ƙwato Mimi ta kowane hali daga hannun waɗannan azzaluman ƙasashe da ke farautar ta. Sai dai an yi rashin sa'a, domin kuwa akwai munafiki a cikin tafiyar sojojin Indiya wanda ya ci amanar ƙasarsa ta hanyar yi wa wannan aiki da suke yi zagon ƙasa. Shi wannan maci amanar ƙasa ya kasance yana yi wa wata ƙasa aiki ne ta bayan fage. An sake shimfiɗa gumurzu a dalilin ƙwato Mimi zuwa ƙasarta ta gado tsakanin ƙasar Indiya da waɗannan ƙasashe guda shida. Wannan shine sharhin fim ɗin Kisan Wuta. Idan kun ji daɗin wannan sharhi, ku danna mana subscribe da like, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ku manta ku yi sharing ga 'yan uwa da abokan arziki.